الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيو لهدي 26 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 11 ga watan August 1996. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da muhadarat da muke gabatarwa dangane da alamul jinni wa shayatin. Har yanzu ba mu gushe ba muna bayani dangane da irin cutarwar da shaidanu da aljanu suke wa ɗan adam. To a wannan ɓangare ne muka ɗauko wata mas'ala dangane da yadda bokaye da ‘yan bori suke haɗa kai da aljanu da shaidanu don cutar da ɗan adam. Shine muka fara ainihin bayani ta hanyar da suke cutarwar, wato sihiri. Muka yi bayanin cewa ga ma'anar sihiri, ga abubuwan da suke tabbatar da cewa sihiri ɗin gaskiya ne, akwai shi, yana faruwa. Ƙur'ani da sunna mai inganci sun tabbatar da haka. Bayan mun yi waɗannan bayanai, sai muka ainihin yi alkawarin insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi akan aqwalul ulama, maganganu da malaman musulunci suka yi dangane da tabbatar da cewa sihiri ɗin akwai shi, ko da yake ba daidai ba ne. Malami na farko shine Abu Sulaiman al-Khattabi, Allah ya ji kanshi, ya ce qad ankara qaumun min ashabi at-taba'i as-sihra, ya ce an samu wasu mutane waɗanda ainihin suke gwada al'amura da tabi'unsu, ma'ana malaman falasifa, wa abtalu hikmatahu, su waɗannan sun ainihin ce sihiri ƙarya ne, kuma suka ce haƙiƙanin shi baya faruwa. Wal jawabu, sai malam ya ce anna sihra sabitun, sihiri dai abu ne wanda yake tabbatacce, wa haqiqatuhu mawjudatun, kuma haƙiƙanin shi abu ne wanda yake faruwa. Ittafaqa aktharul umami min al-arab wal fars wal hind wa ba'd ar-rum ala isbatihi. Yace mafi yawancin al'ummomin duniya daga cikin Larabawa da mutanen ƙasar Farisa da mutanen ƙasar Hindiya da kuma wasu sashi daga Rumawa sun tabbatar da cewa a ƙashin gaskiya sihiri ɗin yakan faru. Wa ha'ula'i afdalu sukkani ahli al-ardi wa aktharuhum ilman wa hikma. Yace waɗannan Larabawa da mutanen ƙasar Farisa da ƙasashen Hindiya da kuma ainihin wasu daga cikin Rumawa ɗin nan sun fi sauran mutanen ɓangarorin duniya falala da ilimi da kuma ainihin dabaru na sanin harkokin rayuwa, kuma gashi sun tabbatar da haka. Wa qad qala ta'ala. To abin da yasa al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi a nan ya fara kawo maganganun waɗannan, saboda mutanen da suka yi inkarin sihiri, suka ce sihiri ƙarya ne baya faruwa, ba wai wani dalili ne suke da shi cikin Alƙur'ani da sunna ba, a'a, kaɗai sun yi amfani ne da ƙwaƙwalwa irin tasu. To shine ya kawo musu cewa idan suna tunanin cewa hankalinsu ne ya gano musu cewa sihiri ƙarya ne, to ga wasu al'ummomi waɗanda sun fi su hankali, kuma duniya baki ɗaya ta amince da hankalinsu, amma duk sun yarda da cewa al'amarin yana faruwa. Ya ce haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya ce yu'allimuna an-nasa sihra wa amara bil isti'aza minhu faqala wa min sharri an-nafathati fil uqad. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin cewa miyagun mutane suna karantar da mutane sihiri. Ashe wannan ya nuna sihiri din akwai shi, har ma wani ilimi ne mai zaman kanshi, kuma gashi ana karantar da shi. Sannan Allah ya umarci mutane da cewa su roƙi shi Allah din ya tsare su daga sharrin ainihin masu sihirce sihirce din. Wa warada fi zalika an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama akhbarun la yunkiruha illa man ankara al-iyana wa darura. Yace kuma hadisai sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yadda babu wanda zai iya inkarin su sai wanda idan shi ya tabbatar mai da abu, kuma wannan rayuwa ta tabbatar wannan abu akwai shi, amma kuma ya zo ya inkarin shi. Ma'ana kamar yadda mutum zai kalli ainihin wannan tebur.
Ya ce lallai ba baki ba ne, fari ne, gashi kuma yana gani baki ne. To sai dai in haka zai wa ainihin al'amarin sihiri, gashi ya ga abu ya tabbata amma kuma ya karyata shi, amma dangane da tabbatar shi babu shakka akai. Wannan shine a taƙaice abin da Abu Sulaiman al-Khattabi ya faɗi. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi shi kuwa sai ya ainihin ce: ذهب أهل السنة إلى أن السحر ثابت وله حقيقة. أهل السنة سنتفي أكن cewa sihiri abu ne wanda yake tabbatacce kuma yana faruwa a haƙiƙa ne ana ganin shi. Wa dhahaba ammatul mu'tazila wa Abu Ishaq al-Istirbadi, عامة المعتزلة وأبو إسحاق الاستربادي من أصحاب الشافعي إلى أن السحر لا حقيقة له. Imam al-Qurtubi ya ce malaman ahli sunna sun tafi akan cewa sihiri tabbataccen abu ne kuma a haƙiƙanin al'amari yana faruwa. Ya ce amma da yawa daga cikin mu'tazila da kuma Abu Ishaq al-Istirbadi, ɗaya daga cikin mabiya ainihin mazhabin Shafi'i, sun ce sihiri ƙarya ne, baya faruwa. Suka ce al'amura ne waɗanda suke faruwa kawai na yi wa mutane wayau da dabara. To a takaicen takaita Imam al-Qurtubi ya ce ba za mu iya musun magana ku ba cewa sihiri al'amari ne wanda yake faruwa ta hanyar yi wa mutane wayau da dabara da kuma rufa ido. Ya ce domin wannan wani ɓangare ne na ainihin sihiri. Amma al'amarin sihiri jumlatan baki ɗayan shi akwai shi kuma nau'i nau'i ne. Wannan a takaicen abin da al-Imam al-Qurtubi ya faɗi kenan. Sai al-Imam al-Maziri, Allah ya ji kanshi, shi kuma ya ce as-sihru amrun sabitun wa lahu haqiqa. Yace sihiri dai al'amari ne wanda yake tabbatacce kuma a haƙiƙa yakan faru, ka ghairihi min al-ashiya, kamar yadda sauran al'amura suke faruwa a rayuwar duniya. Wa lahu atharun fil mashhur, kuma yana da ta'asiri da izinin Allah dangane da cutar da wanda ainihin aka yi wa asiri din. Ku rarrage volumes ɗinku. Khilafan liman za'ama annahu la haqiqata lahu wa anna alladhi yattafiqu minhu innama huwa khayalatin batila la haqiqata laha. Almaziri ya ce saɓanin waɗanda suka tafi akan cewa sihiri ɗin ƙarya ne, wai wasu al'amura ne waɗanda yake na dabaru na ƙarya, babu tabbas akan cewa al'amarin yana faruwa. Malami na gaba kuma shine al-Imam Ibn Qudama, Allah ya ji kanshi, ya ce was-sihru lahu haqiqa wa minhu ma yaqtul wa ma yamrid wa ma ya'khudhu ar-rajul an imra'atihi fayamna'uhu waqaha wa minhu ma yufarriq bayna al-mar'i wa zawjihi. Yace sihiri yana faruwa kuma gaskiya ne. Yace akwai sihirin da aka yi dan akan yi dan a kashe mutum ko dan ya sa mai rashin lafiya, ko kuma a yi wa mutum ainihin sihiri ya hana shi ainihin saduwa da matar shi, ko kuma a yi wa mutum sihiri a ainihin wato raba shi da matar shi. To haka malamai suka yi ta maganganu a taƙaice kamar yadda muke kawowa dangane da ainihin al'amarin sihiri. Malami na gaba shine al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya ji kanshi. Ya faɗi cewa wa qad dalla qawluhu ta'ala wa min sharri an-naffasati fil uqad wa hadithu Aisha radiyallahu anha ala ta'sir as-sihr wa anna lahu haqiqa. Yace alqur'ani da yake cewa a nemi tsari daga sharrin masu sihirce-sihirce yana tabbatar da cewa ashe akwai sihiri din, tunda yayi umarni da a nemi tsari daga sharrin nasu. Haka hadisin Aisha wanda muka karanto a makon da ya gabata cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama sihiri da nufin ainihin a kashe shi, amma Allah bai ba da izini ba, sai sihirin ya zama rab, sai Annabi ya zama yana ga kamar ya sadu da matar shi ashe bai sadu da ita ba, ya ga kamar yayi kaza ashe bai yi ba. Duk mun kawo bayani akan wannan. Yace waɗannan abubuwa guda biyu suna tabbatar da cewa ai al'amarin sihiri din gaskiya ne. Su dama haka al'amari yake. Ibn al-Qayyim da kanshi yake faɗi a cikin littafin shi al-Fawaid, yake cewa al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bit-tamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqih. Yace dama ilimi shine a ce Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu laifi a ce sahabi kaza ya ce. Yace amma wauta ne da rashin fahimta a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, kai kuma ka ce ai wane ya ce. To saboda haka Qur'ani da sunna duk sun tabbatar da cewa akwai al'amarin. Qala Abul Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, malami na ƙarshe da za mu kawo cikin malaman da suka bayani dangane da ainihin sihiri shine Ibn Abil Izz al-Hanafi, wanda ya sharhin al-Aqidatu Tahawiyya.
Yace wa qad tanaza al ulama fi haqiqati as-sihr wa anwa'ihi. Yace malamai sun yi saɓani dangane da haƙiƙanin sihiri da kuma nau'o'in shi. Wal aktharuna yaquluna innahu qad yu'athiru fi mauti al mashhur. Mafi yawancin malamai suka ce sihiri yana yin ta'asiri wajen kashe wanda aka yi wa sihiri din, wa maradihi, da kuma sanya mishi rashin lafiya, min ghairi wusuli shay'in zahirin ilaihi, ba tare da wani abu a zahiri ya kai ga wannan mutum ba. Daga wani gari za a iya mutum ainihin sihiri, kuma wannan sihiri ya je gare shi ba tare da sai an je an ainihin wato zuba mishi wani abu jikin shi ba ko makamancin haka, kamar yadda za mu zo mu bayani a cikin nau'o'in shi insha Allah ta'ala. To wannan a takaicen takaitawa dangane da maganganun da malaman musulunci suka yi kenan dangane da ainihin shi sihiri din. A ƙarƙashin wannan bayani, in ka fahimta, tunda ya tabbata cewa sihiri din gaskiya ne yana faruwa, to ashe babu mamaki dan an samu nau'o'in shi da kuma irin yadda ainihin yake cutarwa ga ainihin al'umma. To don haka za mu yi bayani dangane da ainihin matsala akan nau'o'in shi insha Allahu ta'ala. Amma kafin sannan, yana da kyau jama'a su fahimta da cewa babu yadda za a yi magana dangane da sihiri sai an yi magana akan ainihin bokaye da 'yan bori da waɗanda suke tsibbace-tsibbace, saboda su ne waɗanda suke irin waɗannan asirai, kuma suna yin waɗannan asirai ne suna ainihin haɗawa da munanan ainihin shaiɗanu da kuma miyagun aljanu. To don haka da farko zan yi bayani akan wace hanya ce hanyar da bokaye suke bi don su ga cewa ainihin sun mallaki aljanu waɗanda suke musu aiki. Boka zai mallaki aljani fiye da 100, shi yake sarrafa su. Zai iya ba aljani umarni cewa kana tsaye kana kaza, ya je make ka, ko ya je ya shiga jikinka, ko ya shiga jikin mace kaza, ko jikin budurwa kaza, ko saurayi kaza. To wace hanya ce bokaye suke bi su mallaki waɗannan aljanu, su rinka sarrafa su, suna ainihin ba su umarni kuma suna bin umarnin nasu? To shi yasa muke son za mu ainihin tattauna dangane da irin hanyoyin da bokaye da 'yan bori suke bi wajen ainihin jawo aljanu su mallake su. A taƙaice akwai hanyoyi guda takwas waɗanda ainihin za mu bayani insha Allahu. Hanya ta farko suna kiranta tariqatul iqsam. Hanya ta biyu tariqatul dhabh. Ta uku at-tariqatu sufliya. Ta huɗu kuma at-tariqatu najasa. Ta biyar tariqatu tankis. Ta shida tariqatu at-tanjim. Ta bakwai kuma tariqatul kaf. Ta takwas tariqatul athar. Dangane da ainihin hanya ta farko wadda muka yi bayanin cewa ainihin bokaye sukan bi da 'yan bori wajen mallaka ainihin aljanu, tariqatul iqsam. Mutumin da yake son ya zama boka ko ɗan bori, tare da cewa waɗannan bayanai ba za mu bayyana su cikakku ba saboda wani sai su zame mishi fitina, sai ya zama hanyar ɓata. Don haka za mu ɗauko bayanan duk bayani cikin bayanan hanyoyi guda takwas nan, kowace hanya muka zo sai mun gurgunta ta yadda ko ka je ka tabbaka ta ba za ta ci ba, saboda ba a fatar ka zama boka insha Allah, balle ka zama ɗan bori. To amma saboda ana son a bayyana waɗannan abubuwa ne, sai a ɗauko bayanin yadda yake mutane za su kai ga fahimtar makasudi, in ya so sai a rage abubuwa mafi muhimmanci dangane da wannan matsala. Hanya ta farko ita ce, boka yakan samu ainihin ɗaki mai duhu ko ɗan bori, sai ya samu rushi. Idan aljanin da yake son ya jawo, yana son ya jawo aljanin da zai mishi aiki ne na raba wane da wane, ko raba wance da wane, ko makamantan haka, kamar yadda za mu zo mai bayani insha Allahu, sai ya samu ainihin tilare wanda yake bayi da daɗin ƙanshi, sai zuba a cikin wannan rushi. In ya zuba a wannan rushi, hayaƙi yana tashi, sai ya fara ainihin jawo wasu surkulle, nau'i nau'i na ainihin surkulle waɗanda suke cike da ainihin fasikanci da fajirci da shirka da kuma ainihin bauta ga ainihin shugabanni na aljanu ɗin. Sannan yana daga cikin sharaɗin wannan abu da zai yi, Ya zama ba shi cikin tsarki, kuma ya zama tsirara yake. Rashin tsarkin ma'ana ya zama akwai janaba tare da shi. Galiban kuma wasu janaba tana faruwa ta hanyar zina. Zai je ya yi zina, ya zan yana da janaba, sannan kuma ya zama ainihin yana tsirara. Idan kuma zai sanya tufafi, sai dai sanya tufafi mai najasa, sai ya samu tufafin da aka zuba fitsari a jiki sai ya sa. To sai ya zo sai ya fara ainihin zuba wannan turare mai munin kanshi, mai munin wari, ya zo ya zuba shi ainihin yana fara tashi, yana fara jan waɗannan surkulle da wannan ainihin kiran manya-manyan aljanu. To a wannan hali sai ya ga ainihin wata halitta ta bayyana gare shi, kamar ɗan kwikwiyo ko kamar maciji ko kamar jariri, ko kuma ya ga ainihin kafar mutum ta faɗo, ko ya ga kai ya faɗo, ko cinya ta faɗo. Sai wannan halitta sai ta ainihin motsi yadda za ta razana shi. Idan ya kasa jurewa ya firgita, shikenan sai a ce wane ya shiga wuridi amma ya fito ya zautu, ya zama kwarkwar, ya haukace daga haka. Idan ya iya jurewa duk baki ɗaya wannan ainihin aljanin da ya halarto ya gama mishi abin tsoro gaba ɗaya ya daure, to sai ya ji suna yaban shi, sai su yabe shi, su ce to me yake so? Shine sai ya faɗi abubuwan da yake so, abubuwan da yake so, sai su ce to shikenan sun yadda za su rinka mishi hidima, amma da sharaɗin cewa shi kuma ainihin zai rinka shugabansu sujuda kullum da safe, zai zo wannan ɗaki ya faɗi ya sujuda, yana ainihin girmama wani shugaba daga cikin shugabanninsu, ko kuma su hana shi ainihin yin sallar jam'i, ko su hana shi ainihin zuwa sallar juma'a, ko su hana shi wurin zuwa sallar jana'iza, ko kuma ainihin su hana shi sallar la'asar. Yana daga cikin hikimar da ainihin shaiɗanun aljanu suke hana bokaye da makamantansu sallar la'asar, saboda kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa duk wanda ya sake ya asarar sallar la'asar a cikin jama'a ma, duk baki ɗayan ayyukan shi sun ɓaci. To ina wanda ya zama gaba ɗaya an hana mishi yin sallar, gaba ɗaya sallar la'asar ɗin sai su hana shi. To wannan mataki na farko kenan ta hanyoyin da ainihin suke bi wajen mallakar wannan ainihin aljani. Allah ya kiyaye. Dangane da bayani akan irin wannan hanya da suke bi, shirka da ke cikinta a sarari yake. Na farko dai, yin sujuda ga wani Allah, kowane ne wannan kafiri ne. Ma'ana ka faɗi kai sujuda ga wani wanda ba Allah ba, annabi ne ko waliyi ko salihi ko wani malami, mutum ne ko aljani, idan kai mishi sujuda shikenan ka fita cikin addinin musulunci. To sa'an nan sai kuma ya zama ainihin neman wata buƙata a wurin ainihin aljanu ta hanyar godansu da roƙonsu da gama su da manyan shugabanninsu, wannan ma shirkancin al'amarin a sarari yake. To sa'an nan kuma ka sani da cewa aljanu suna ainihin fifita wuri mai duhu, shi yasa ko ɗakinka ne da duhu ka zo zaka shiga ka ainihin ambaci sunan Allah. Duk inda duhu yake to aljanu sukan taru ainihin a wannan guri ɗin. Sa'annan aljanu ainihin suna buƙatar turare wanda ya zan ainihin an zuba shi ba ambaci sunan Allah ba, wanda musamman an yi shi ne domin su. A can da na fara bayani akan cewa idan wannan boka yana son ya mallaki aljanin da zai raba mishi tsakanin wane da wance ne ko wane da wane, zai ainihin zuba turare wanda yake mara daɗin wari. To akasin haka idan ana son a ƙulla soyayya ne tsakanin wane da kuma wane, shi kuma sai ainihin ya ɗibo turare mai matuƙar ƙanshi sai ya zuba ainihin akan wannan rushi, shikenan sai aljanin ya halarto sai ya bayyana mishi abin da yake buƙata. Wannan a taƙaice ita ce hanya ta farko da bokaye ko 'yan bori suke bi wajen samun aljanu. Allah ya kiyaye. Hanya ta biyu ita ce tariqatu zabah, hanyar yanka. Shine boka ko kuma mutumin da yake son ya zama boka ko ɗan bori, sai ya samu wata dabba baka, kaza ko agwagwa ko wani tsuntsu ko ɗan akuya ko wata dabba dai wadda take baka, sai yanka ta, sai je ya samu wani juji ko wani wuri da mutane suka ƙaurace mishi, sai jefa shi ainihin ba tare da yayi sunan Allah ba, sai ya je wannan wuri ya tsaya yana karanta ainihin surkulle wanda yake cike da shirka da kuma girmamawa ga shugabannin aljanu, sai ga ainihin wannan aljani ya halarta gare shi. Wasu ma kuma sukan ainihin yanka jarirai ne Su ainihin zuba jinin a jikinsu, alhali suna tsirara, suna ci gaba da ainihin yin wannan surkulle, sai aljanin ya halarto musu. Ma'ana, babu yadda za a yi dai aljani ya hora kan shi gare ka yadda za ka rinka juya shi, kai boka ko ɗan bori ko ɗan tsubbu, sai ya tabbatar da cewa ka zama kafiri, ka kafircewa Allah maɗaukakin sarki. To wannan ainihin hanya ita ma kasancewar ta ainihin haramun al'amari ne wanda yake a sarari, saboda na farko yanka ga aljanu haramun ne, na biyu kuma karanta ainihin surkulle waɗanda yake cike da ainihin shirka da kafirci, wannan kafirci ne a cikin addinin musulunci. Hanya ta biyu ita ce a tariqatu sufliya. Ita kuma wannan hanya ta uku, ita kuma wannan hanya akan samu mutane ne sukan zauna da sunan malanta, amma waɗannan mutane ba malamai ba ne a haƙiƙa, amma da sunan malanta sukan zauna a zaure ko a soro ko a wani ɗaki ko shago, su zauna da ainihin kundayensu da allunansu, kuma suna karatun Alƙur'ani. Su ma suna yin bokanci ta irin wannan hanya. Yadda suke nasu bokancin shine sukan samu Alƙur'ani mai girma, kamar yadda na fara bayani a makon da ya gabata, cikakken Alƙur'ani, sai su kasafta shi biyu, su ɗaura ainihin rabi a ƙafarsu ta dama, rabi kuma a ƙafar hagu, sai su shiga ainihin cikin banɗaki suna zuwa suna karatun ainihin wasu surkulle waɗanda ke cike da ainihin girmamawa da neman biyan buƙatu a hannun manya-manya na aljanu. A nan cikin banɗakin ne sai ainihin aljani ko shaiɗani sai bayyana ga wannan mutum da ake ganin malami ne, sai ya gaya mishi bukatun shi, shi kuma ya gaya mishi irin sharuɗan da zai rinƙa mishi, shikenan sai su ci gaba da aiki tare. To waɗannan mutane sun fi ainihin kowa ruɗar da al'umma, sai dai waɗanda za mu zo mu bayani a gaba, saboda na farko ga siffan malanta ta bayyana gare su, kuma kullum karatun Alƙur'ani suke yi. Saboda haka yana da wahala ka iya wa mutane bayanin cewa wannan fa yana yin bokanci, mutane su iya fahimtar ka, tunda an ga ya zauna a soro ko a ɗaki ko a wani zaure, babu abin da yake sai karatun Alƙur'ani, amma ba a san cewa ya kafircewa Alƙur'anin ba saboda sa shi da ya taka shi a ƙafafuwan shi. Allah ya kiyaye. To sai kuma hanya ta huɗu. Dangane da waccan hanya, kafircinta a sarari yake, don ba wai ka taka ba Alƙur'ani, da zaka ga sallan takarda na Alƙur'ani haka an jefar da shi gefe guda, ka bar shi a wannan hali da yake cikin wulakanci, ka zama kafiri. Balle kuma ka samu Alƙur'ani izu fi 60, ka kasafta shi biyu, izu 30 30, ka zo ainihin ka taka shi, ya zama shine takalmin ka, ka shiga ban ɗaki da shi. Kafircin wannan hanya a sarari yake, ba sai an yi dogon bayani ba. Tariqatun najasa. Sai hanya ta huɗu ita ce ainihin hanyar da suke kiranta tariqatun najasa. Ita kuma wannan akan samu ɗan sihiri ya samu wata sura daga cikin surori na Alƙur'ani mai girma. Ya kamata ku saurara, kowace ta zauna inda yake, inda take. Surutun da kuke ba zai amfanar ba, da yin shiru kuka da zai fi muku amfani. Ku batta za ta tashi insha Allah. Sai a samu boka ko ɗan sihiri, sai ya ainihin samo jinin haila ko kuma fitsari, sai ya rubuta wata sura ta Alƙur'ani. Yana wannan rubutun wannan sura ta Alƙur'ani da wannan najasa, yana kuma ainihin karanta wasu surkulle waɗanda su ma suna cike da girmamawa da ainihin shugabanni na aljanu da shaidanu, sai ainihin aljanin da yake nema sai ya halarto gare shi. Kafircin wannan hanya ma a sarari yake, saboda ka ɗauki najasa ka rubuta Alƙur'ani, wannan kafirci ne. Sannan sai a tariqatul khamisa, tariqatul tankis. Sai hanya ta biyar wadda suke bi wajen halarto da aljanu shine ainihin boka yakan samu tawada, sai ya ainihin samu wata gajeruwar sura daga cikin surori na Alkur'ani, sai ya rubuta ta a birkice, kamar yadda na buga misali a makon da ya wuce. Sai samu kamar qul huwallahu ahad, madadin ya fara sa qafun, sannan lamun, sannan ha, sannan wawun, sai birkita, sai sa lamun, sannan sai sa qaf, Sannan sai ya sa wawun, sannan sai kuma ya zo sai ya sanya ha'un ɗin. Sa'an nan sai ya zo wajen ahad sai fara sa dalun ɗin, sannan ha, sannan sai sa alhamza. Ma'ana sai jirkita ainihin rubutun na Alƙur'ani. Kasancewar yin haka tunda kafirci ne, yana cikin wannan aiki yana karanta ainihin wasu surkulle da waɗanda ke cike da shirka kamar yadda nake bayani, sai ya ainihin samu aljani ya halarto mishi. To irin waɗannan 'yan tsubbu waɗanda suke zaune a zauruka da ƙur'ani da alluna da kundaye galiban sukan yi haka, sai su rinka ruɗan mutane, ana ɗaukan cewa malamai ne, Alaramma ne, alhali ba Alaramma ba ne. Tsakanin Alaramma da wannan bainahuma baunun ba'i, akwai tazara mai nisa tsakaninsu. Wannan ainihin kafircin da ke cikin wannan hanya shi ma a sarari yake, kasancewar ka birkita Alkur'ani wajen karanta shi ko wajen rubuta shi. Wannan ba gwaninta ba ce a ce wai wani malami ya kware yana karanta Alkur'ani da ribas, to wannan tantagaryar kafiri ne. Ko yana rubuta Alkur'ani da ribas, don da a ce karantawa ko rubuta Alkur'ani da ribas haka Allah yake so, da haka mala'ika Jibril ya saukar da shi, da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta shi a haka. Don duk wasu wujuh na qira'at an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tabbata gare shi. Saboda haka qira'at ba wai guda bakwai ba ma, qira'at sun tabbata guda 17 sahihai, kuma ana yin su a duniya. Inna ma kai abin da ka sani shine riwayar Warsh da kuma riwayar Hafs. Amma waɗannan riwayoyi rassa ne cikin rassa ainihin na malamai waɗanda suka shahara guda bakwai. Amma akwai malamai waɗanda su ma sun shahara, kira'o'i sun tabbata kamar guda 17, kuma duniyar musulunci ana yi. To waɗannan sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci in ya zo karatu zai ce maliki yawmiddin, wani lokacin zai ce maliki. In ya zo wani lokacin zai ce ihdina siratal mustaqim, ya faɗi da sad, wani lokacin ihdina siratal mustaqim da sin, wani lokacin kuma sai ya faɗi mumazzajan, ya faɗi ihdina siratal mustaqim, ba sirata ba, ba zi ba, tsakanin zai da sad. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim. To sa'an nan akwai kuma cikin kira'o'i da sun tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ne in ya zo zai ce ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya tabbata Annabi yana haka. Akwai kuma siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Duk wannan ya tabbata. In ka je ka samu ƙwararren malami wanda ya san dukkanin ainihin qira'at na Alqur'ani, in ya ɗauko Annazmu Shatibi yana karantar da kai, zai iya karantar da kai waɗannan abubuwa baki ɗaya sai ka san su. To duk waɗannan abubuwa da yake sun tabbata Annabi ya yi, amma ina aka samu Annabi yana karanta Alqur'ani da ribas? To duk malamin da aka samu haka zindiki ne. Allah ya kiyaye. To wannan ita ce ainihin hanya ta biyar wadda suke bi, shine su rubuta Alkur'ani a birkice, suna rubuta shi a birkice kuma suna masu ainihin a yin surkulle da shirka wanda yake cike da ainihin bauta da kuma nuna girmamawa ga shugabannin aljanu. To wannan girmamawa da shi mai neman aljanu din yake yana cikin girmama manya-manyan aljanu din. Manyan suna sauraren shi, in suka ga aikin da yake ko kuma yabansu da yake ya kai na a bashi aljani, shine sai a tunkuɗo mishi wani ainihin aljani ya zo ya nemi mishi hidima. To shine kamar yadda na fara bayani wancan mako, wannan hidima da zai zo ya nemi mishi hidima ce wadda ta zama ta dole. Shugaban shi ya fi ƙarfin shi ne ya tunkuɗo shi ya zo ya wa wannan ainihin boka ko ɗan sihiri hidima. Saboda haka ba zai tafi a banza ba. Shi bokan in ya tashi hidima zai yi ta ne ga shugaban aljanun, shi kuma shugaban aljanun ya tunkuɗo wani daga cikin ainihin mabiyan shi, zai rinka hidima ne babu wani muƙabil, babu wani abu da ake bashi. Ma'ana mai gidansu ne yake karɓe abin da ake bayarwa. Saboda haka sakamakon yana wahala, babu abin da yake samu, to ba zai bar bokan ya tafi haka siddan ba. Ko ya bari sai matar bokan ta ɗauki ciki sai ya zubar da cikin, ko kuma kullum ya rinka sa mishi ciwon kai, ciwon kafa, ciwon ƙirji, zazzaɓi da makamantan haka, ko kuma ya fitini 'ya'yan shi ya rinka lalata musu halitta, ko ya rinka ainihin lalata tunaninsu. Aljani zai bari sai ka zo rubuta exams fa, sai mai da kwakwalwarka sai ta zama balidiya. Sai ka zo rubutun jarrabawa. Mako 2 da suka wuce mun samu irin wannan, wata aljana take cewa Ta rikida a makarantar 'yan mata ta Malumfashi, ta zama 'yar makaranta tana zuwa, sai wata senior ta ne mata seniority. Ku senior kun ji, kai hankali kaka je kane wa aljani seniority baka sani ba. Ta ne mata seniority, ta sa ta wanki, ta sa ta kaza, ta sa ta kaza, tana ashe aljana ce bata sani ba. Ta ce ran nan sai ta zo sai ta firgita su da daddare, duk 'yan mata suka gudu, ita kuma wannan sai ta yi taurin kai. Ta ce sai ta zo mata da daddare, ta ce ta matsa mata za ta kwanta. Kaga rashin kunya yayi yawa, ke kina jiniyo ki zo wuri na ni senior matsa miki ki kwanta. Ta kore ta. Kashe gari ta zo mata ta bata ruwa, ana wahalar ruwa a makaranta, ta hana ta. Ta ce to a wannan lokacin ta shige ta. Shine da ta shige ta, ta ce sai da ta bari sai lokacin rubuta jarabawa sai ta toshe mata basira baki ɗaya. Ta ce sai ta faɗi jarabawa. Sannan kuma za su tafi makaranta, sai a haɗa musu kuɗin makaranta da ita da ‘yar uwarta, sai ita aljanna sai ta je ta sace, sai ita yar sai ta ce ita wannan kanwace ta sace, ai ta faɗa, a kawo ta gida, ai mata duka, ai mata kaza, aka raba musu guziri, naki daban naki daban. Sai aljanna ta je ta sace na yar, dan a ce an raba muku kuma kin je kin sace nata, a kama ta ai ta dukanta, ta ce duk ita ce. Allah ya kiyaye. Allah madaukakin sarki ya ce alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Bayyananniyar kiyayya ce tsakaninmu da su. Allah ya kiyaye. At-tariqatu sadisa at-tanjim, tariqatu at-tanjim. Ita kuma wannan hanya ta shida ita ce boka ko dan sihiri ko kuma wanda yake aiki da ainihin hanyoyi na bori yakan bari akwai wani nau'in tauraro, ba faɗin sunan shi zan yi ba, so ɗaya yake fitowa a shekara, shi kuma rana ɗaya in ya bullo a shekara bai sake bullowa sai kuma baɗi wannan ranar. To bokaye da yan bori da yan sihiri suna cewa wannan aljani, wannan tauraro yana da aljanu, saboda haka ranar da ya fito sun san shi, sai su je ainihin su faɗi su ne mishi sujuda, suna ainihin girmama wai wannan tauraro, da nufin shi wannan tauraro ya tunkuɗo musu aljanu waɗanda za su yi musu aiki, tare da cewa wannan tauraro bai san abin da ainihin ake ba. To shedanu idan suka ga haka, su kuma sai su ainihin halarto ga waɗannan bokaye, dan bokayen su ƙara nisa cikin batansu. Man kana fi dalalati falyumdid lahu ar-rahmanu madda. Sai su ƙara faɗaɗawa cikin batansu, saboda sun ɗauka cewa eh tauraron ya amsa musu, har ma gashi ya turo musu aljanu ɗin. To wannan ainihin hanya kafirci ce, kuma kafircinta a sarari yake, saboda akwai yin sujuda ga wani wanda ba Allah ba, da kuma kira da neman buƙata a wurin wani wanda ba Allah ba, buƙatar da ba wanda ya isa biya maka ita sai Allah. At-tariqatu sadisa tariqatul kaf. Sai hanya ta shida, ita kuma malamai suna kiranta da tariqatul kaf. Hanya ta bakwai, afwan. Ita kuma yadda al'amari yakan faru shine wanda yake son ya zama boka ko ɗan bori ko wanda yake aiki da aljanu, sai ya sami yaro ɗan ƙarami, ɗan shekara 7 zuwa 10, mai wayau, sai wayar mishi da kai game da abubuwan da yake so ya yi, ya nuna mishi kuma kada ya ji tsoro. Galibi bokaye ɗin sun fi yin haka ne da yara waɗanda yake ‘ya'yansu ne, ko kuma almajirai waɗanda suke a cikin gari suke yawo, waɗanda kuɗi suke nema na su ɗan samu abin kashewa. Kullum zai haɗu da shi zai bashi abinci, zai haɗu da shi zai bashi kaza, to yana son zai ƙulla wani aiki ne da shi. To ran da ya nemi wannan yaro da ka zo za mu yi wani abu, kaga ba zai ki ba, don sun riga sun shaku, ya nemi shi kyauta. To yadda al'amarin yakan faru shine, idan wannan ainihin mutum ya samu wannan yaro, ko da yaron yana da alwala, to sai ya san yadda ya sa ainihin alwalar yaron ta karye, to sai ya samu ainihin tafin hannun yaron na hagu, sai ya yi zane haka wanda yake da da'ira guda huɗu haka, sai zo sai rubuta wasu ainihin kalmomi na surkulle waɗanda ke cike da ainihin neman biyan buƙata a wurin shugabannin aljanu, sai rubuta ainihin a kewaye da tafin wannan yaro na hagu. Sai kuma ya samu wata takarda siririya haka, sai ya sake rubuta irin wannan da'ira, sai sake ainihin rubuta irin wancan surkulle, sai ainihin kawo wannan takarda, sai kifa ta, sai ta ainihin rufe idan yaron. Rubutun da wannan ainihin da'ira da ya za su ainihin kasance daga ciki ne, saboda haka sai rufa, sai rufe wa yaron ido, sai kawo hula wadda zai sa akan yaron za ta ainihin riƙe wannan takarda ɗin kuma ta rufe wa yaron ainihin ido, sai zama yaron baya gani kenan. Sai ya samo man gyaɗa ko manja ko man habbatu sauda, sai zuba a wannan hannu na hagu na yaro inda ya wannan da'ira, sai kuma ya kawo inki Mai ruwan shuɗi, sai ainihin zuba akan wannan mai. To yana wannan hali sai fara jan waɗannan kalmomi na surkulle na shirka da girmamawa ga shugabannin aljanu. To yana cikin yin wannan abu sai ainihin ya tambayi yaron, me kake gani a gabanka? Kar ku manta na ce yana rufe idan yaron da takarda da kuma wannan hula. Sai ya tambayi yaron, me kake gani a gabanka? Sai ya ce na ga wani mutum ya zo ya girma. Sai ce to ka kira shi. Sai kirayi wannan yaro. A haka din yaron zai ga wani mutum ya zo ya girma. Idan ya kiraye shi sai ce malam ya ce da kai ana son kaza da kaza da kaza. Galiban irin wannan hanyar tana faruwa ne idan wani abu ya bata, ana son ainihin a gano inda wannan abu yake. To shine in aka tafi wurin boka, to galiban wannan hanyar suke bi wajen halarto da irin wannan aljannu. Malam ya ce a gaya maka, ana cewa malam ba wai ya cancanta a ce mai malam ba ne, abin da ya samu a ƙasashen mu ko tsafi kake sai a ce maka malam. Malam ya ce a gaya maka cewa akwai wata mota kaza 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 da ta bata, shine ainihin muke son a gaya mana inda take. Shine sai wannan mutum ya ce, sai gaya wa yaron ka ce wannan mota tana wuri kaza. Shikenan yaron ainihin sai juyo sai ya gaya mishi, sai a kwance wannan abu, shikenan buƙata ta biya. Kafircin wannan hanya shi ma a sarari yake, saboda akwai du'a ghairillahi, akwai kiran wani wanda ba Allah bai biya wata buƙata. Wani abu ne wanda yake a sakaye, Allah kadai ya kadaitu da sanin shi, amma sai zama ainihin gashi an samu wani boka zai iya ba da labarin shi. To wannan ainihin hanya kafirci ce ita ma, kuma bokaye suna bin ta ainihin wajen mallakar aljanu din. Sai a tariqatu samina, hanya ta takwas, tariqatul asar. Ita kuma irin wannan halin idan mutum ya zama bai da lafiya, yana tsammanin cewa rashin lafiyar nan tashi ta faru ne ta hanyar aljanu, to in ya tafi wurin bokaye, tare da cewa ba cewa aka ya je ba, amma muna ba da labarin abubuwan da ke faruwa ne. In ya je wurin boka ko mai tsibbu ko mai dabo ko ɗan sihiri ko ɗan bori, sai ya nemi cewa ya kawo rawanin shi ko rigar shi ko safa. Misali, mu ɗauki misalin rawani. Idan ya kawo wannan ainihin malami ko wannan ɗan bori ainihin rawani, sai ya samu sai ya kulle, kamar yadda ka san idan za a auna mamaci in an zo yi mishi likafani ana kullewa saboda ya zama alama. To sai ainihin ya kulle. Idan ya kulle, daga inda ya kulle ɗin nan sai ya ainihin fara gwadawa jikin wannan rawani na wannan mara lafiya, yatsa ɗaya, yatsa biyu, tsawon yatsa guda huɗu, sai ya ainihin gutsire, sai ya tsaya iyanan, sai ya sake kulle shi haka tsawon yatsa huɗu. To sai ya ainihin shiga ɗakin da yake yin wannan aiki. Za ga irin wannan ɗaki a ce ai ɗakin ba mai shiga sai malam, in ka shiga za ka haukace. To ka ji irin sirrin ɗakuna. To sai zo sai ainihin riƙe wannan tsimma, sai ya fara surkulle wanda yake cike da shirka da kiran manya-manyan aljanu. Ƙarshe sai ya ce wannan mara lafiya idan wani aljani ne ya shafe shi, to a takaita mana tsawon wannan kyalle don mu gane. Idan kuma yana fama da kambin baka ne ko kambin ido, a tsawaita shi. Idan kuma yana fama da rashin lafiya ce wadda likita zai duba, a ban mana shi yadda yake. To da ya gama faɗan wannan kalma sai dawo sai sake auna shi, yatsa ɗaya, yatsa biyu. In ya same shi yatsa biyu, kaga ya ragu kenan. To sai ce kai mara lafiya kana fama da aljani ne. In ya auna shi ga ya kai huɗu da rabi ko biyar, sai ce kai mara lafiya kana fama da al'ainu ne, kambin baka ne ya same ka ko kambin ido. In ya same shi yadda yake, sai ya ce mishi ba abin da ya same ka na cikin aikin mu, sai ka tafi wurin likita sai maka magani. To so da dama an bincika an ga waɗanda suka je wurin bokaye din, bokayen sun musu ƙarya da cewa ai larurar ku kuna fama da kambin baka ne ko kambin ido ko kuma aljani ne ko sihiri, amma sai a bincika kuma sai a samu al'amarin ƙarya ne ba haka ba, sai a samu abin akasi ne. Ce sun bincika sun gane ba haka abin yake ba, amma kuma ƙarshe sai a zo sai a gane cewa al'amarin ya shafi aljani ne. Allah ya kiyaye. To so da dama irin wannan idan sun zo, kafin ya fara karatun wannan surkulle nashi sai ya karanta wata ainihin sura ta Alƙur'ani a gaban ka kai mara lafiya, ya ɗaga sautin shi kaji, sai kuma ya sirranta, sai zo yana wani ainihin surkulle na girmama aljanu ɗin.
Na farko, zai ruɗu wannan mara lafiya cewa shi yana ainihin yi wa mutane magani ne ta hanyar karatun Alƙur'ani, alhali ƙarya ne. Ko da bai karanta komai na Alƙur'ani ba, wannan sihiri nashi zai tabbata saboda wannan surkulle da yake ɓoyewa na kafirci. Na biyu kuma, neman taimako a wurin aljanu, wannan ainihin da kiransu da neman wata buƙata a wurinsu, wannan dukkan shi baki ɗaya haɗa Allah da wani ne, bai halatta ba. Sa'an nan kuma aljanu akwai ƙarya da yaudara tare da su. Za su iya ainihin barin wannan kyalle yadda yake ya tsawon yatsa 4 ɗin, tare da cewa kuma matsalar ta shafi ta aljanu ne ko kuma ta shafi ta kambin baka. Kaga sun yi mishi ƙarya, sun yaudare shi. To Allah ya kiyaye. A takaicen takaita, waɗannan su ne hanyoyi takwas waɗanda ne alƙawaranta cewa zan kawo su a taƙaice dangane da hanyoyin da bokaye suke bi don su ainihin mallaki aljanu ko kuma 'yan bori. Yana da kyau kafin mu ci gaba da bayani akan nau'o'in sihiri, mu yi wa mutane bayani dangane da alamomin da za a iya gane cewa wane boka ne ko ɗan bori ne ko ɗan sihiri ne, domin mutane da dama, ba ma wai mutane na cikin gari ba, har waɗanda suke sa rigan malanta suna tsayawa suna ainihin yi jawabi ga mutane ta hanyar khutuba ko ta hanyar wa'azi ko nasiha, ba su san bokanci ba kuma ba su san Alkur'ani ba. Shi yasa lokacin da aka zo ana karanta mutane Alkur'ani ane musu magani da izinin Allah, sai suka ce wannan abu bokanci ne. To idan kana ɗaya daga cikin irin waɗanda suka shiga wannan ruɗani, da farko kai istighfari kuma ka koma makaranta, don abu biyu ne zai sababa maka haka. Na farko rashin tsoron Allah, na biyu kuma jahilci. Don in ba rashin tsoron Allah ba, abin da baka sani ba bai kamata ka kutsa cikin shi ba. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kaka kutsa cikin abin da baka da ilimi akai. Kai da kanka zaka buɗe baki ka ce ko da dai bani da ilimi akan wannan abu, amma bokanci ne, kafirci ne, angulu da kan zabo ne, bokancin masallaci ne. Wannan yana nuna mana tantagariyar na farko kana fama da rashin tsoron Allah da kuma jahilci. To in kana nan gurin kana saurare, ko za ka saurara a ƙasar na rikoda ko ƙasar na bidiyo, sai ka saurara ka fahimci menene alamomin da ake gane wane boka ne. Don haka duk wanda ya zo yana karatun Alkur'ani ya wa mutane magani, in ka gan shi da waɗannan alamomi, kai tsaye ka ce mishi boka, ba kai laifi ba. Alama ta farko, idan mara lafiya ya je wurin irin waɗannan, za ka ji sun tambaye shi ya sunanka, ya sunan mahaifiyarka. To duk wanda ka ji ka zauna gaban shi yana tambaya ka game da sunanka da sunan mahaifiyarka, wannan boka ne. Kar ka sake ainihin kai mu'amala da shi, zaka zama kafiri. Mun fahimci wannan da kyau ko? Alama ta farko kenan. Saboda boka idan zai haɗa asirin shi, sai da sunan mahaifiyarka zai haɗa, saboda wani sirri wanda yake a ba nan ne wurin bayanin shi ba insha Allahu ta'ala, amma akwai hikimar da ta sa boka ba zai tambaye ka ya sunanka ya sunan mahaifinka ba, sai ya tambaye ka ya sunanka ya sunan mahaifiyarka. To duk wanda ka je maka irin wannan tambaya, ka je maka magani, to boka ne, ka tashi ka bashi guri. Na biyu, duk mutumin da ka je wurin shi don ya baka magani, ka ji ya tambaye ka ka kawo takalminka ko ka kawo hula ko hankici ko kuma ka kawo ainihin wani abu wanda yake ya shafi jikinka, wannan mutum boka ne, kakkai mu'amala da shi. Na uku, duk mutumin da ka je wurin shi da nufin ya ainihin yi maka magani, sai ka ji ya siffanta maka wata dabba siffa kaza, ya ce za ka kawo ta ko za ka kawo kuɗi za a je a siya a yanka, wannan mutum ainihin boka ne. Ko kuma kaga in ya yanka ɗin ya ɗibi jini daga jinin wannan dabba ya ce ka je ka shafa a inda ainihin yake maka ciwo ɗin. Duk wanda ka ga maka haka, wannan ainihin mutum boka ne. Sannan alama ta huɗu, idan ka same shi yana rubutun wasu abubuwa ko yana wasu karance-karance waɗanda suke ainihin na surkulle, wannan mutum boka ne, kakai mu'amala da shi. Biyar, idan ka je wurin mutum da nufin ainihin ya baka magani, sai ka ga ya ɗauki wata laya ya baka. A cikin wannan laya an samu wata da'ira haka, an rubuta ainihin wasu haruffa, ko sunanka da na mahaifiyarka, ko sunanka da na budurwarka, ko na matarka da naka, ko makamancin haka, wannan boka ne, ka rabu da shi. Tukun a karantawa Ga alluna ya tara, ga kuma ainihin karantarwa ma mai yiwa yana yi, amma kuma sai ka je sai ya ɗauki irin wannan laya ya baka. To waɗannan alamomi ne daga cikin alamomin bokanci. Kar ka sake kai mu'amala da wanda di yake da ainihin irin wannan alama ko da ƙwaya ɗaya ce.
Sannan alama ta gaba wadda ake gane cewa wani boka ne, wani lokacin in ka je wurin shi da nufin magani, zai ce maka ka samu wani ɗaki mai duhu ka zauna gwargwadon wasu kwanaki, wanda yake rana ba ta shiga ainihin ta cikin wannan ɗaki. Ma'ana yake ka zauna cikin wannan ɗaki in ba larurar fita fitsari ko kashi ba, kar ka sake ka fita bayan ya maka wannan magani. Kuma ɗakin ya kasance mai duhu ne, ko da daddare ko da rana ba a son ganin hasken fitila ko lantarki ko kuma hasken rana ko na farin wata ya shiga. To duk wanda ya baka umarni irin wannan, ka fahimta da cewa wannan mutum boka ne. Wani lokacin kuma za ka ga irin waɗannan mutane sun umarce ka da cewa ka zauna kwana 40 ba ka shafa ruwa a jikinka, ba za ka yi alwala ba, ba za ka yi wanka na jin daɗi ba, ba za ka yi wankan janaba ba da sauransu. Ko da janaba ta same ka, sai su ce babu komai, ka ci gaba da sallah haka, kakkai wanka, kai sallah ba alwala. Wasu masu ɗan sauƙi sauƙi daga cikin su ne za su ce sai ka rinƙa yin taimama tsawon kwana 40. To duk wanda ka ji ya gaya maka haka, boka ne, kuma a zahiri aljanin da yake mishi aiki kirista ne. Don aljanin ma su ma kunna fara'ika fidada, ƙungiya ne da addinai daban-daban. To aljanin da ke wannan boka, an kaga irin haka, kirista ne. Sa'annan duk wanda ka je wurin shi da nufin magani, ya baka wasu layu ko wasu abubuwa yake ka je ka binne a wuri kaza, wannan mutum boka ne, ka kai mu'amala da shi. Haka duk wanda ka je neman magani wurin shi, kaga ya baka wani hayaki ya ce gashi ka je ka yi, ko wannan boka ne. Duk wannan hayake hayake da za a ce gashi a je a yi hayaki a rufe kai, a yi kaza a yi kaza, duk wannan hanyoyi ne na bokanci. Wani lokacin za ka same shi ya miƙe yana wasu irin maganganu waɗanda ba larabci ba, ba kuma harshen ku ba na Hausa, ko kuma ba wani harshe daban ba, kuma ba ka fahimta irin wannan magana. Ya fuskanci bango yana ta ainihin bubbuga hannayen shi. Duk irin waɗannan alamomi ne waɗanda yake na bokanci. In ka je ka same shi a irin wannan hali, bai sauraron ka sai san da ya gama abin da yake yi. To sa'an nan wani lokacin zaka ji ya ce maka ka kawo sunanka da sunan garinku, amma ana wani lokacin zai baka labari game da sunanka da sunan garinku da kuma matsalar da ke tafe da kai tun kafin ka fara yin bayani, ba tare da kuma wani ya je ya haɗa baki ya zo ya ainihin gaya mishi ba. A'a, kana zuwa zai ce kai ne wane, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, duk ya juye maka labari. Duk wanda ka ji yana irin haka boka ne, ka kai mu'amala da shi. Sa'annan wani lokacin zaka ga ainihin ya baka wata takarda rubuce da wani hatimi haka da haruffa cikin shi da waje, ya ce ka je ka rinka ainihin kwafe wannan hatimi, ko kana sawa ana rubuta maka shi kana sha. Duk wanda ka ga haka bokanci yake ko kuma tsubbu yake, amma ba malami ne na sunna ba. A ƙarƙashin waɗannan abubuwa, ya kai ɗan uwa musulmi, duk sanda ka je wurin wani wanda yake mai magani ne ka same shi da ɗaya cikin waɗannan alamomi, ka ji tsoron Allah, kar kai mu'amala da shi, don kada maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta hau kanka, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda duk ya je wurin boka sai ya kwana 40 yana sallah Allah bai karɓa ba. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya ruwaito shi. Zuwa wurin boka ɗin, ka san boka ne sai ka je wurin shi, za ka kwan 40 kana sallah ba a karɓa ba, kuma wajibi kai wannan sallah kai kuma ba za a karɓa ba, shine ladabtarwar da za a yi maka. Sa'an nan idan ya gaya maka magana ka yadda, ko ya baka umarni ka bi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ka kafircewa abin da aka saukan mishi. Wannan kuma kafirci ne na haƙiƙa, ba wai kafirci ne wanda yake ainihin da za a fassara shi da butulci ba. A'a, zuwa wurin boka da yadda da abin da ya faɗi kafirci ne wanda yake idan mutum ya mutu bai tuba a kan shi ba zai shiga wuta, in ya shiga kuma zai dawwama a ciki. Saboda haka jama'a sai ainihin a ji tsoron zuwa wurin bokaye da sauransu. To waɗannan alamomi da na faɗi kamar guda 10 ko 11 ko 12 a taƙaice sun ishe ka ka iya gane cewa wane boka ne ko kuwa wane yana ainihin yi wa mutum karatun Alƙur'ani ne ya samu sauƙi. Ashe rashin fahimtar waɗannan al'amuran suka kai wasu da suke da'awar malanta har suke ainihin cewa hanyoyi da ake bi na yi wa mutane karatun Alƙur'ani Wannan hanya bori ne ko bokanci. Sai ka ɗauko littafi ka nuna wa mutum, ka yi mishi bayani, sai ce do Allah ni ma ko za a yi min photostat ne, ka ji shi ma zai bokancin kenan. Idan kuma ba bokancin zai ba, ma'ana wai sai ce yanzu kan shi ya waye, kanka ya waye, a sheɗa kanka bai waye ba kake hukunci. Yasa ku rinka jin tsoron Allah akan abubuwan da kuke faɗi. Kullum mako na zo nan sai na jawo hankalin waɗannan malamai akan waɗannan abubuwan. Akwai wanda yake gaba ɗaya ya mai da shari'ar musulunci, wato shine shari'a ɗin, shine mai kafa shari'ar musulunci. Kawai ya buɗe baki ya ce ai wannan abu kafirci ne. Da aka ce a'a, ka dai duba dai ka gani, ya ce to haram ne. A to dan duba da ya ce to makaruhi dai, makaruhi. Ya zama shine ash-shari'ul a'la, shine ke kafa shari'a kenan. In ya ga dama yayi ƙasa khafidatur rafi'a, ya ga dama ya ƙasan, ya ga dama ya sama. To ba haka ake addinin musulunci ba. Rashin karatu ne ya kai mutane ga irin wannan, sai kuma rashin tsoron Allah da jin son zuciya shi yake jagoranci akan haka. Amma abin da baka sani ba, ba daidai ba ne kai magana akai. Kai da bakinka lisanul qal, ta buɗe bakinka ka ce ko da baka san komai ba akan wannan mas'ala. Daidai ne baka san komai a ciki ba, amma ka fitar da hukunci cewa kafirci ne, ba daidai ba ne. Kuma ku ji tsoron Allah, ba wai sai wanda yake daga cikin ƙungiyarku ko ɗariƙarku ko mazhabarku in ya zo da abu shine za ku yadda ba. Wannan shine daga cikin abin da yake hallaka mutane da dama. Ka ce ba za ka yadda da abin da wane ya zo da shi ba, tunda bai cikin ƙungiyarku, bai da rijista, bai cikin ɗariƙarku, bai je ya karɓa ba, ba cikin mazhabinku saboda baya binta, don haka ba zai kawo magana ba a karɓa. Wannan zalunci ne a cikin addinin musulunci, ba daga cikin ka'ida ta musulunci. Ta haka za ka haramta wa kanka alkhairai masu yawa, ta haka za ka haramta wa kanka ilmomi masu yawa. Za ka wayi gari ka yi asarar wannan rayuwa taka ta duniya, baka ji daɗinta ba, kuma ka koma kana da ainihin tuhuma mai girma tsakaninka da Allah. Allah ya kiyaye. Bayan waɗannan bayanai kuma za mu bayani dangane da ainihin hukuncin sihiri ko ɗan sihiri a cikin shari'ar musulunci. Ma'ana ina matsayin boka ko wanda yake dabo ko wanda yake yin asiri ko ɗan bori ko mai yin tsubbu, ina matsayin waɗannan a cikin addinin musulunci. Shi yasa za mu fara da al'imamu Malik, Imamu Darul Hijra. A cikin Muwatta al'imamu Malik ya ce as-sahiru alladhi ya'malu sihra, mutumin duk da yake yin sihiri, wa lam ya'mal zalika ghayrahu, huwa mithlu alladhi qala Allah Tabaraka wa ta'ala fi kitabihi. Mutumin da zai zama zai zauna yi ta asirce asircen shi, ya haɗa wannan kwai da wannan kwai su rinka karo, ya haɗa dutse da dutse su rinka karo da sauransu. Duk irin ya ɗauki igiya ya jefar da ita ta zama maciji, ba wai wani ya yi wa asirin ba, a shi yake irin waɗannan asirce asirce yake wa mutane rufa ido. Al-imamu Malik ya ce wannan mutum ya yi daidai da wanda Allah yake cewa wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Haƙiƙa masu sihiri sun san cewa duk wanda yake yin sihiri ainihin a wannan rayuwa ta duniya, to a ranar gobe alkiyama ba shi da wani rabo ko misqala zarratin. Ma'ana Imam Malik yana ishara ga cewa duk wanda yake aikin sihiri a ranar kiyama bai da rabo. A nan duniya fa sai ce fa'ara an yi qutala idza amila zalika huwa nafsu, ya ce ina ganin jinin shi ya halatta sai a kama shi a kashe shi. Hukuncin da al-Imam Malik ya faɗi kenan dangane da mai sihiri. A nan duniya a kama shi a kashe shi, ranar alkiyama kuma baya da rabo a wurin Allah. قال ابن قدامة رحمه الله، الإمام ابن قدامة الله مدوكاكين sarki ya ji kanshi ya ce wa haddu sahiri, ya ce hukuncin da za a yi wa mai yin sihiri alqatlu shine kisa, a kama shi a kashe shi. Mun fahimci wannan ko? To don Allah waɗannan mutane da suka fito gidajen rediyo da masallatai da wuraren wa'azi suka ce masu karanta alƙur'ani suna yi wa mutane magani, suna magana da aljanu, suna fitar da su da izinin Allah, suka ce waɗannan mutane bokaye ne, wane mataki kuka ɗauka a kansu? Idan dai shari'ar musulunci kuke bi, ko da ita ba ita ke tsabbakawa a ƙasar ba, amma ku ita kuke bi, kuma duk waɗanda suke yin haka ɗin nan galiban suna daga cikin ƙungiyar Ahlus sunna ne, wane mataki kuka ɗauka dangane da halarto da su, ku yi musu nasiha akan abin da suke a ilmance, in kafirci ne ku bayyana musu, in sun ƙi ku kashe su mana, ko ba shari'ar musulunci kuke bi ba? To amma ba nan muhadarar mu ta biyu nake bayani ba, sai suka yi ta tarurruka ba su gayyace mu ba. A muhadarar mu ta biyu nan nake faɗi.
Idan al'amarin gaskiya ne da aka tashi waɗannan tarurruka, mu ne muke karantawa mara lafiya Alƙur'ani, Allah ya bashi sauƙi da izinin shi, ko kuma Allah ya takura aljanin da ke tare da shi su yi magana kuma a yi magana da su. Aka ce wannan abu bokanci ne. Da aka tashi, musamman kamar ni ɗin nan da nake ɗauka a kaset, da kamata yayi in kuka tashi sai ku aiko min da takardar gayyatar taro, amma sai kuka yi tarurrukan ku duk kuka gama baki ɗaya. Kuma sai aka zo aka ce wai an tara 'yan iska 'yan tasha, an ƙi zuwa wurin malamai a yi bayani, an tara 'yan tasha. Dan me malaman ba su gayyata ba? 'Yan tashar da ake gani su suka yi gayyata a zo a karantar da su, su kuma malamai ba su gayyata ba, suka je suka yi tashirme da bankaura. Abin mamaki, sai ka ji wata muƙabala da aka yi akan wannan matsala a Kano, al'amari zai baka mamaki, da waɗanda yake shekaru 20 da suka wuce su suke da kambin malanta a ƙasar nan, da yara 'yan shekara 22, 23. Tsohon malami shekara 60 a duniya sai ya buɗe baki ya ce wannan abu babu wani littafin duniya da ya faɗi shi. Sai ɗan yaro sai ya ce akwai, miƙo mana littafi kaza, sai a buɗe, sai an buɗo sai a ce karanta, sai ya karanta sai ya ce to ai annabi ne wannan khususiya ce gare shi. To ai ko daga nan ka faɗi, ka ce ba littafin duniya kuma an kawo maka annabi yayi, sai ce ai wannan khususiya ce annabi ne yake. Sai ce a'a sahabbai su ne. Sai yaro sai buɗe littafi sai ce gashi karanta, sai ya karanta. To ai bayan sahabbai an samu wani malamin fiqhu yayi, sai ce eh, sai a buɗo mishi sai ya karanta. To ai ƙarfin imanin ku ba ɗaya ba ne. Kaji wai ƙarfin imanin ku ba ɗaya ba ne, hujja ta ƙare mishi. Kai ƙarfin imanin ku ɗaya da annabi da sahabbai da waɗancan malamai na fiqhu, ka tashi kake wa'azi irin nasu, ko ba ka ce kai kana wa'azi a cikin sunna ba? To annabi yayi wa'azi a ƙarƙashin sunna, sahabbai sun yi a ƙarƙashin sunna, shi Imam Malik sun yi wa'azi a ƙarƙashin sunna, kuma kai ma ka zo kana wa'azi a ƙarƙashin sunna, kana koyi da suwa? Kana koyi da su. Annabi ya karanta Alƙur'ani ya magana da aljani, sahabbai sun yi, cikin tabi'ai sun yi, manyan malaman fiqh sun yi, an samu wani yayi yanzu ka ce ƙarfin imanin shi ba ɗaya ba, ma'ana kai ƙarfin imanin ku ɗaya da na annabi da ka tashi kake aiki irin nashi. To shi yasa sai ku rinka jin tsoron Allah. Sai wani ya ce to ai shi ya yarda a yi wa mara lafiya karatu ya samu sauƙi. Sai muka ce dama abin da ake kenan. To amma ka zo ka dafa goshin mara lafiya kana karatu, kaga ya gyangyaɗe haka, idanuwan shi sun kakkafe, ya za ka yi da shi? Kai kana son ka karanta ne sai ya warke. To kana cikin karatun kawai sai kaga ya burkuce maka, idanuwa sun kakkafe haka, to ya za ka yi? Ko kuma ka ji yana wasu maganganu waɗanda kai ka san shi bai san waɗannan maganganu ba, to wa yake wannan maganar? Kai ma ka zama boka, kai magana da aljani kenan. Sannan sai shubuha ta biyu, sai ce sun buɗe littafin Nurul Albab na Shehu Usman Dan Fodiyo. Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce duk wanda ya da'awa cewa yana magana da aljani ya zama kafiri. Ba ku yi karatun littafan Shehu ba ne, shi yasa gaba ɗaya ba ku san abin da ake nufi da Shehu ba. Shehu Usman Dan Fodiyo yana ainihin yin ruqa, kuma ya tabbatar da ita cikin littafin shi Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ya kawo yadda sunna ta nuna yadda ake mutum karatu a ainihin fitar da aljani ya samu sauƙi, ya kawo kuma yadda biɗa ta nuna. To sa'an nan sai ya zo kuma ya kawo cewa wanda ya ce yana magana da aljani ya zama kafiri, zai kuma kafirta kanshi ne? Sai ka nemi ma'anar waccan magana, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. Sai ka je ka tambayi waɗanda suka sani. Shehu yana magana ne cikin wannan littafi dangane da bokaye da yan bori da makamantansu waɗanda suke da'awar cewa suna magana da aljanu da dabbobi ta hanyar shirka. In ba haka ba, an samu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wanda ya magana da zaki, magana fatar baki da fatar baki, akwai wanda ya magana da ainihin kirkeci, na kawo mana wasu makonni da suka wuce, ba sai an maimaita wannan ba. Amma wannan shine bakon abin da aka ji yanzu. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi ya aike shi zuwa wani gari, ya kama hanya. Al-Imam al-Bazzar ya rawaito wannan hadisi da isnadi jayyid. Ya kama hanya yana tafiya, sai zaki ya taso mishi zai cinye shi. Sai sahabin ya ce mishi ka saurara, mene maka zaka ci ni? Manzon Allah ya aike ni Amma ka kama ni zaka cinye ni? Sai zakin ya ce to tunda manzo Allah ya aike ka mu je in raka ka. Sai ta sashi a gaba suka tafi tiryan tiryan, sai da ya kai shi ƙofar garin da manzon Allah ya aike shi, sai ya ce to sai an jima, sai ya koma. To sahabin annabi ya magana da zaki, zaka ɗauko waccan kalmar ta ɗan Fodiyo ka dasa mishi ka ce duk wanda yake yana magana da dabbobi ya zama kafiri? Ka kafirta sahabin annabi, kai ina zaka saka kanka? Wannan magana tana nan a cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma al-Imam al-Bazzar ya rawaito wannan asari, tana nan kuma a cikin littafin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Allah ya shiryar da mu. To dan haka al-Imam Malik ya hukunta cewa dan sihiri dai hukuncin shi a kashe shi. Haka al-Imam Ibn Qudama ya ce روي ذلك عن عمر وعثمان بن عفان وابن عمر وحفصة وجندب بن عبد الله وجندب بن كعب وقيس بن سعد وعمر بن عبد العزيز، وهو قول أبي حنيفة ومالك. Waɗannan sahabbai da tabi'ai duk da muka lissafa baki ɗaya sun tafi akan cewa ɗan sihiri hukuncin shi a kama shi ainihin a kashe shi. قال القرطبي رحمه الله، الإمام القرطبي أبو عبد الله الأنصاري الله يجيكن يتي: اختلف الفقهاء في حكم الساحر المسلم والذمي، فذهب مالك إلى أن المسلم إذا سحر بنفسه بكلام يكون كفرا يقتل ولا يستتاب. الإمام القرطبي يتي malaman musulunci sun yi saɓani game da mutumin da yake bokanci ko sihiri ko bori, wanda yake da'awar shi musulmi ne ko kuma wanda yake kafirin amana ne. Al-Imam Malik dai ya ce idan aka samu musulmi ya yi sihiri da wata kalma ya yi amfani wadda tana kaiwa ga kafirci, za a kashe shi. Imam Malik ya ce ko ya ba ma za a nemi tuban shi ba, balle in ya tuba a karɓa. Ma'ana ana kama mutum ya yi sihiri din kawai sai a kama shi a kashe shi. Ga sunan suna tara mutane, in ka tafi wajen Sabon Gari wajen gidan fata za ka samu an yi da'ira, sai suna jefa igiya ko wani abu sai ya zama ainihin maciji ko makamantan haka, duk su ne ake magana. Al'amarin ya bayyana ƙarara. Al'imamu Malik ya ce irin waɗannan mutane kai tsaye sun zama ainihin kafirai, ba za a nemi da su tuba ba. Allah ya shiryar da mu. Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce wa qad istudilla bi qawlihi ta'ala walau annahum amanu wattaqaw. Ya kafa hujja da ainihin ayar da take cewa da a ce masu yin sihiri sun yi imani kuma sun ji tsoron Allah, to da wannan shine alkhairi gare su. Wa qad istadalla bi qawlihi ta'ala man dhahaba ila takfiri sahir. Malaman da suka tafi akan cewa dan sihiri kafiri ne sun kafa hujja da wannan aya, kama huwa riwayatun anil Imam Ahmad ibn Hanbal, kama yadda aka ruwaito haka daga al-Imam Ahmad dan Hanbal wa ta'ifatin min as-salaf, da wasu daga cikin malaman farko sahabbai da tabi'ai. Wa qila bal la yakfur walakin hadduhu darbu unquhu lima rawahu Shafi'i wa Ahmad qala akhbarana Sufyan huwa ibn Uyayna an Amr ibn Dinar annahu sami'a Bajl ibn Abda يقول كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن اقتلوا كل ساحر وساهرة قال فقتلنا ثلاث سواهر. Wasu malamai suka ce a'a, mutumin da ya sihiri dai ba zai zama kafiri ba, amma dai duk da haka hukuncin shi a kashe shi. To ina ma'anar wannan magana? Wasu malamai suka ce mutumin da ya asiri ya zama kafiri. A ƙarƙashin wannan magana, kamar yadda Imam Malik ya ce ba za a nemi ya tuba ba, kuma za a kama shi a kashe shi. Idan aka kama shi aka kashe shi ɗin nan, tunda an kashe shi a matsayin yayi ridda ne, to musulmi ba za su ainihin yi mishi wanka ba ko sallah ko likafani ko su sanya shi a makabartar musulmi, sai dai a ja shi a je can wani rami a tura shi kawai a tura ƙasa. A ƙarƙashin magana da take cewa bai zama kafiri ba, sai dai ya ainihin wato aikata wani laifi cikin laifuffuka da suka halatta jinin shi, za a kama shi a kashe shi. Ya halatta a mai wanka, a mai sallah, a mai likafani, a rufe shi makabartar musulmi. Amma irin wannan ne sai ka ji malaman fiqh sun ce ana son mutane masu mutunci su ja baya daga gawar irin wannan mutum. To shine sai ainihin waɗancan malamai suka kafa hujja da cewa Sayyidina Umar ya aika saƙo cewa duk inda aka ga mai yin sihiri, namiji ne ko mace, a kama shi a kashe shi. Wannan ainihin tabi'i Bajla dan Abda ya ce sai muka samu yan sihiri guda uku muka kashe su. Akwai waɗanda suke mataye ne, su ma bokanci suke, suna cikin gida suna yin bokanci, to su ma duk sun shigo cikin wannan. Wannan ainihin asari al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. قال وهكذا صح أن حفصة أم المؤمنين سحرتها جارية لها فأمرت بها فقتلت. An samu wata ainihin baiwa ta yi wa Hafsa sihiri,
Bai wata ce sai Hafsa ta sa ainihin aka kashe ta. قال الإمام أحمد، الإمام أحمد يتي صح عن ثلاثة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في قتل الساحر. يا تبت صحابان النبي صلى الله عليه وسلم guda uku cewa sun hukunta cewa a kashe dan sihiri, kuma sun kashe din, shine muka karanto a baya. To wannan a taƙaice kenan dangane da wanda yake da awashi musulmi ne kuma yake asirce asirce da irin waɗannan abubuwa na bokanci ko na bori. To sai kuma hukmu sahiri ahlul kitab, mutumin da yake kirista ne ko ba yahude amma yana ƙarƙashin musulmi yake zaune, sai ya zama ɗan sihiri. Al'imamu Abu Hanifa a taƙaice ya ce ainihin sai a kama wannan mutum sai a kashe shi, saboda nassoshi da suka zo kai tsaye cewa a kashe ɗan sihiri, kuma ainihin sihiri ɗin kafirci ne. Amma al'imamu Malik ya ce ba za a kashe mutumin da yake kirista ba ne yake yin asiri, sai in an kama shi da laifin ya kashe wani sai a kashe shi, dan abin ya zama ainihin wato ramuwa akan kisan da ya ba akan ainihin sihirin da ya ba. Wannan a takaicen maganganun da ainihin malamai suka faɗi kenan. A ƙashin gaskiya cikin waɗannan maganganu ga abin da za mu taƙaice don mu fita da shi. Na farko dai, idan aka samu mutum musulmi ya yi sihiri, to yin sihiri ɗin nan kafirci ne. Kamar yadda Imam Malik yake cewa ba za a neme shi da ya tuba ba, balle ya tuba a ƙyale shi. Saboda haka sai a kama shi sai a kashe shi. Idan aka kama shi aka kashe shi, musulmi ba za su yi mishi sallah ba ko wanka ko likafani, kuma ba za su rufe shi a makabartan musulmi ba. Wannan game da bokaye da 'yan bori da 'yan tsubbu kenan waɗanda suke asirce asirce. Idan aka sami kirista ko ba yahude yana ƙarƙashin ƙasa ta musulmi yana yin waɗannan abubuwa, idan ya yi ya kashe sai a kashe shi, idan bai kashe ba ya sa wani rashin lafiya, sai alƙalin musulmi ya dubi matsalar. In ya kai ga ya tsare shi sai ya tsare shi, idan kora ya kai gare shi sai ya kore shi daga wannan ƙasa. Idan kuma al'amarin ya kai da ya ɗora mishi wata tara ne ya hana shi wannan aiki sai ya mishi haka. Amma ba za a kashe shi ba sai in ya kashe ɗin, domin dama kafirci shi wannan yana cikin shi ne. Saboda haka wani ɗan nau'i na kafircin ya ɗauka. Wal kufru millatin wahida, kuma duk kafirci abu ɗaya ne, yana cikin kafircin shi kuma ya ɗauki wani nau'i na kafirci. To in yayi ya sa wani mara lafiya sai a ɗauki mataki a kan horo a kan shi. Idan yayi wannan abu ya kashe wani, to sai a kashe shi saboda yayi kisan kai, ba wai dan saboda wannan sana'a tashi ta sihiri da yake ba. Mas'ala ta gaba ita ce hal yajuzu hallu sihiri bis sihir. Idan aka yi mutum asiri, ko ya kamata in ya nemi magani aka don akwai cutar da yake in ta same ka, Allah Maɗaukakin sarki yakan kaddara a samu maganinta kuma a dace. Akwai cutar da yake akan samu maganinta kuma Allah bai nufi ka warke ba, sai ainihin ya zama baka warke ba. To ka zo an yi maka karatun Alqur'ani, duk matakai da ake bi a shar'ance an bi dan karya sihiri, sihirin bai karye ba, ya halatta ka tafi wurin bokaye? To ita ce matsalar da za mu zo mu tattauna a nan. Don a ƙashin gaskiya makon da ya wuce aka zo aka bani labarin irin haka ta faru. Wasu sun kawo wata an yi mata karatu ɗin, an ta gwagwarmaya da aljanin, suna juya ta suna buga ta a ƙasa, amma ba su yi magana ba. Da suka koma gida na ba da ƙasar aka sa mata, aka je sai suka fara magana. Suka ce to idan za a taho wuri na suna fita su bata guri ne, idan kuma aka koma sai su shige ta. To wallahu a'lam, sai suka ce sukan bar guda ɗaya tare da ita, wanda ainihin guda ɗayan nan kuma in an zo an yi karatu shi ke buga ta, baya yin magana. Aka yi mata karatu, aka ba da ƙasar, aka ce aje a ci gaba da sa mata, za ta samu sauƙi insha Allah. To akwai wani abu wanda yake mai yiwa yau in mun zo rufe muhadarar nan zan yi magana akan shi insha Allah. So da dama mutane suna zuwa suna kai labarin mu ta yadda bai kamata ba. Sai a je a ce ai daga ka je wurin wane zaka warke. To ƙarya ne, ba mu muke warkarwa ba. Kuma sauƙi ɗin a hankali ake samun shi. Kar ku manta ya jama'a, akan kwantar da mutum a asibiti wata 6 ko ƙasa da haka ko fiye da haka, sannan sauƙi ya samu ko kuma ya zama sauƙin bai samu ba. To haka ba wai daga an kawo ka ba ne za a cire maka aljani, kamar yadda mutane suke cewa Ai an zo ne a cire mishi aljani. Saboda haka in aka zo aka yi wa mutum karatu suka ga babu abin da ya faru, wasu ma don wauta wai sai su ce to ba aljanin kenan. Waye gaya maka dan kaiwa mara lafiya karatu aljani bai motsa shi ba, bai magana ba, babu aljanin? Waye gaya maka haka? Kuma wane ne ya gaya maka wai har sai su ce ai ba a yi musu aiki yadda ya kamata ba ne? To wani irin aiki za a yi? Bahaushe in ba ji ya zo ka zaunar da shi falo ka shiga uwar ɗaka ya ji kana wani kana wani surkulle ba, ba zai yadda wai kana maganin ba. Dan ka nuna mishi abu a sarari, ka dafa goshin mara lafiyan shi kai mai karatun alkur'ani, wai ba zai yadda ka mai abin da ya kamata ba. Shine sai suka je suka ce ai su ba a yi musu abin da ya kamata ba. An fa kai awa ɗaya ana yi wannan baiwa Allah karatu, amma ba abin da ya kamata ba. Su kuma sun kosa ta warke. Shine suka je suka kira bokaye da yan bori, aka zo aka hau bori aka tima aka yi yankan baƙaƙen kaji, sai ta samu sauƙi aka koma da ita ɗakin miji. To ita wadda ta yi musu hanya wata dattijuwa ce, na ce to ta kwantar da hankalinta. Ita sun ji haushinta ma wai saboda ta zo da su inda ba a biya musu buƙata ba. Na sun je sun ɗauko bokaye da yan bori, yarinya ta samu sauƙi. Don haka ma ba su zo sun gaya mata hakikanin abin da ya faru ba. Shi ne ce ta kwantar da hankalinta. Idan dai boka ne ka haɗa hudda da shi ka shiga uku. Idan ya maka karatu ka samu sauƙi, ai in boka ya zo ya maka bori ko bokancin shi ka samu sauƙi, ya ci kuɗinka, to insha Allahu ta'ala kun zuba a dashi kenan. Duk sanda talauci ya matsaye shi, dama yana da aljanu, sai in gizo su ga wannan mara lafiya, sai a sauri sai a sake dawowa. Aiki ya same ka ko bai same ka ba? Shine sai a ce wancan an je wurin bokaye sun cinye kayan ɗaki, me zai hana ba Allah ya ƙara ba kayan ɗaki ba kayan ciki ma su cinye mana ba, ko kuka je ba? Har kayan ciki su cinye ba kayan ɗaki. To shine idan mutum aka yi mishi karatu na Alkur'ani da addu'o'i sai bai samu sauƙi ba, ko ya halatta ya tafi wurin bokaye a karya wannan asiri? A takaicen takaitawa bai halatta ba. Gwan maka haƙura da wannan larura da Allah ya ɗora maka ya fi sauƙi da ka je inda za ka samu magani amma a raba ka da imaninka ka zo ka mutu cikin asara. Ba daidai ba ne kuma ka ce ai bari in yi na tuba. Ma'ana ka san ba daidai ba ne sai kai ittikalan ala sai'ati rahmatillah, saboda ka dogara cewa ai Allah ghafurur rahim ne. Kar ka manta yadda Allah ya ce huwal ghafurur rahim, haka ya ce wa huwa shadidun dhuntiqam, huwa shadidul iqab, Allah yana da tsananin uquba. To kar ka manta duk sanda zaka saba wa Allah, in ka kalli waccan aya da ke cewa Allah na gafara yana rahama, ka kalli kuma wannan da take cewa Allah yana da tsananin uquba. To a ƙarƙashin wannan ne za mu yi magana akan nushra. Abinda malaman tauhidi suke kira nushra shine hallu sihiri anil mashur, karya asiri. To hanya biyu ake da su wajen ainihin karya asiri din. Hanya ta farko dai ita ce ta ayi wa mutum ainihin ruqa, karatun alqur'ani da addu'o'i da suka tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Allah cikin izinin shi ya bashi sauƙi idan ya nufa. Idan kuma Allah bai nufe shi da bashi sauƙi ba, sai sake neman wani malamin mai yin karatun alqur'ani din ya sake mishi har a dace, ko kuma in ya ga ba a dace ba sai ya haƙura, haka Allah ya nufa da shi. To a ƙarƙashin wannan ne nake son ainihin in yi mana bayani dangane da ita ruƙa ɗin. Hadisai sun zo nau'i biyu waɗanda suke magana akan ruƙa. Nau'in hadisi na farko, annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya sami mutane dama tun a jahiliya suna yin ruƙa. To sai zo sai ya ce innar ruƙa wata ma'ima wattiwala shirkun. Sallallahu alaihi wasallama ya ce ar-ruqa, kuskure ne mutane suke fassara ruqa da tofi. Wannan rashin sanin abin da ake kira hadisi ne. Shi yasa hadisi kar ka fare shi sai ka je ka yi karatu a wurin waɗanda suke malaman shi. In ba haka ba, malaman hadisi su suna da kamus ɗinsu daban na musamman inda suke gano fassarorin kalmominsu. In ka je ka ɗauki kamus na yau da kullum wanda ake dubawa dangane da matsaloli na lugar Arabiya, zai rinka fassara maka kalmomi ne a lugance.
To ƙarshe shine za a bayu ga fassarar ruqa, wani ya fassara ta da tofi, wani ya fassara ta da abubuwan duk da yake so. Amma abin da ake fassara ruqa da larabci ne tawaida. Tawaida ake fassara ta. Wannan ita ce kalmar da asalin Bahaushe yake amfani da ita. Ma'ana a yi wa mutum, a dafa goshin mutum, a yi mishi karatun Alkur'ani ko a yi mishi addu'a. Wannan shi ake kira tawaida da Hausa, amma ba a cewa ruqa tofi. To shine sai Annabi ya ce innar ruqa, yin wannan tawaida, wattama'ima, da kuma layu da guraye da kambuna, wattiwala, da kuma wata mace te wa miji asiri ta shanye shi a malamai, ko miji ya wa mace asiri ya shanye ta a malamai. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce shirkun, waɗannan abubuwa baki ɗayansu shirka ne, kafirci ne. To wannan hadisi da ya zo yana bayani akan wannan nau'i na ruqa, yana magana ne akan ruqa irin ta zamanin jahiliya. Amma ruqa wadda addinin musulunci ya tabbatar da ita bata shiga ƙarƙashin wannan hadisi da ainihin aka kira ta da cewa shirka ba. Dan haka aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama in bai da lafiya, mala'ika Jibril yakan zo yakan yi mishi ruqa, Annabi shi da kanshi ya wa kanshi, idan ya kasa saboda tsananin rashin lafiya, Aisha tana yi mishi. Sa'annan an samu Annabi ya wa Alhassan da Husaini. A ƙarƙashin waɗannan sai sahabbai suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kunna narqi fil jahiliya, ma'ana kayi wa'azi ka ce yin ruqa ɗin nan kafirci ne da shirka, to mu kuma mun kasance muna yin wannan ruqa tun a jahiliya. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce a'ridu alayya ruqakum, ku bayyana mini irin yadda kuke yin wannan tawaida din. Da suka bayyana mishi, ya ji sunayen Allah suke kira, suna addu'o'i, suna yaban Allah, suna roƙon Allah ya ba mara lafiya sauƙi. Sai ma'aiki ya ce la ba'asa bir ruqa ma lam yakun fihi shirk, babu laifi ga irin wannan ruqa ɗin matuƙar babu shirka a ciki. To a ƙarƙashin wannan ya nuna cewa ashe ruqa ta kasu kashi biyu, akwai wadda take ta kafirci ce, shine a zo a dafa mara lafiya ana kiran sunayen manya-manyan aljanu da manyan mala'iku, ana tawassuli, ana neman buƙata da su a kan su ainihin lallashi aljanin da ya kama wannan mara lafiyan don ya sake shi. Wannan kafirci ne. To haka duk wata ruka da za a yi ta da wata kalma wadda yake ba a fahimtar ma'anarta, ita ma wannan kafirci ce, ma'ana ba a fahimta abin da ake cewa, akwai surkulle a ciki. Sa'an nan duk ruka ɗin da aka ɗauko ayoyi na Alƙur'ani aka birkita su, ana karanta su da reverse, ana karanta su da baya-baya, da haka wai ake ruka ɗin, ita ma wannan ta saba wa shari'ar musulunci. To a ƙarƙashin wannan ashe in mun fahimta, to wacce ruka ce wadda take ta gaskiya, wadda za a iya korar aljani ta hanyar ta, a iya karya asiri ta wannan hanya? Ita ce a zo a yi wa mutum karatun Alƙur'ani, a karanta mishi addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ainihin a roƙi Allah ya bashi sauƙi. Mun fahimci wannan ko? To wannan ita ce hanyar da za a bi a ainihin raba mutum da aljani, ko kuma a bi wannan hanya wajen karya mishi ainihin asiri. Waɗannan hanyoyi su ne addinin musulunci ya ainihin yadda da su. To sa'an nan kuma akwai wasu hanyoyi waɗanda ake bi ana ainihin karya asirin da aka yi wa mutum aka haɗa da aljani, ko a korar mishi aljanin da yake tare da shi. Addinin musulunci bai yadda da waɗannan hanyoyi ba, su ne yanzu zan yi bayani a kansu insha Allah. Ta farko akwai tariqatu zar, ma'ana za a samu ainihin mara lafiya ɗin, namiji ne ko mace, sai a yi mishi ko a yi mata ado, a caɓa mata ado in mace ce kamar amarya, a hau da ita kan godiya, idan namiji ne a caɓa mishi ado a hau da shi ainihin kan doki. Ana tafiya ane wa manya-manyan aljanu kirari, ana ainihin roƙonsu da cewa su ainihin lallashi aljanin da ke tare da wannan ya sake shi. Wannan ainihin hanya akwai kafirci a cikinta. Mun fahimci wannan ko? Sa'annan hanya ta biyu kuma tariqatul istirda, ita kuma hanyar da za a bi wajen a yardar da aljanin da ke tare da mara lafiya, sai a rinka roƙon shi me yake so. Ita ce hanyar da bokaye da 'yan bori suke bi, sai ce sai an kawo mishi baƙin bunsuru, an yanka mishi ya sha jini, ko an kawo baƙar kaza, ko an kawo saƙi, ko an kawo wani abu makamancin haka. Za ka ga so da dama aljanar da ke tare da mara lafiya ɗin Idan ba fulatana ce, sai ta sharɗanta cewa a sai ƙorai, a sai zani na saƙi da makamantan waɗannan al'amura. Ma'ana ana ƙoƙarin wai sai an yi abin da za a yardar da wannan aljani, ko dai ya saki mara lafiyan ko kuma ya sassauta daga cutar da shi da yake, ko da bai rabu da shi ba. Wannan ainihin hanyar ma akwai ainihin shirka a cikinta. Sannan kuma akwai goyon bayan azzalimi. Aljani da aka haɗa baki da shi da 'yan bori aka ɗora shi a jikin wani yake wahal da shi, kuma a ce wai lallashin shi za a yi sulhu da shi, a biya mai wasu buƙatun shi akan zaluncin da yake. Wannan ainihin akwai karkacewa da saɓawa shari'a. Sa'annan kuma akwai hanya ta uku, ita ce tariqatul isti'ana, shine boka ya nemi taimako gurin aljanin da yake mishi aiki akan ya korar mishi wani aljani da yake ainihin tare da wannan mara lafiyan da aka kawo mishi. An kawo boka mara lafiya, aljanu sun kama shi. To shi wannan boka yana da wasu aljanu waɗanda yake aiki da su, sai ya sa waɗannan aljanu su korar mishi wannan aljani da ke jikin wannan mara lafiya. To wannan ma ainihin hanya ce wadda take addinin musulunci ya haramta ta. A nan ne zan yi amfani da wannan damar in jawo hankalin wasu 'yan acaɓa na ruƙa waɗanda suka shiga da ka, wai sai a kawo wa mutum mara lafiya, sai ya yi mishi karatu, sai ya ji aljani bai magana ba, wai sai ya ce ku bari sai an zo da wani mara lafiyan da aljanin shi ya magana, wai sai in tambaye shi shin wannan mutum akwai aljani jikin shi ko babu. Wai koya maka haka ake yi? Man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yudhillu an as-sirat al-mustaqim. Duk wanda ya koyi ilimi ba tare da malami ya mishi jagoranci ba, sai ya ɓace daga kan hanya. A to in ba haka ba, wane ne ya gaya maka za ka nemi taimako gurin wani aljani ya bayyana maka cewa wannan yana tare da aljani ko bai tare da shi? Ma'ana kai ma ka koma kana aiki da aljanu kenan, kai ma ka koma kana roƙon aljanu kenan, shikenan kai ma ka ɓace daga kan hanya. To shi yasa wallahi a hirɗin mutane game da waɗannan matsaloli ba wai matsala ce ta gwaninta ba, matsala ce da ta zama kawai taimakawa musulmi ne don a raba su da zalunci. In ba haka ba, babu abin da zai saka kutsa cikin wannan hanya. Don na farko tana da haɗari gare ka game da imaninka, game da aƙidarka, game da 'ya'yanka, game da matanka, game da kai kanka, da harkokin rayuwarka na yau da kullum. Sa'an nan akwai haɗari dangane da al'ummar da kake tare da su. To shi yasa wajibi ne sai mutane su lura da waɗannan abubuwa. Ba kowa ne ya cancanta ya zama arraqi ba fa a cikin addinin musulunci. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi tafiya suka dawo, suka zo sai suka sauka a wani ƙauye, suka ce a ba su wurin kwana da abinci. Aka ce ba a ba su. Me yasa ba za a ba su ba? Aka ce dai ba za a ba su ba. Sai suka koma bayan gari, sai suka kafa tantunan su suka zauna. Sai aka aiko cewa dagacin wannan gari kunama ko maciji ɗayan cikinsu ya harbe shi, kuma an yi iya abin da za a yi wajen yi mishi magani amma bai samu sauƙi ba. Sai suka ce wa wannan tawaga ta sahabbai, shin a cikinku akwai wanda ya iya yin ruƙa? Saboda dama tun a jahiliya akwai masu yi. Don waɗannan mutane na ƙasar Makka suna bin addinin Annabi Ibrahim ne wanda Allah ya saukar, amma daga baya suka karkace. To har zuwa wannan lokaci wasu suna nan akan wasu abubuwa da suka gada wurin Annabi Ibrahim sahihai, shedan bai kawo shedanci a ciki ba. To shikenan sai Abu Sa'idin Al-Khudri ya ce wallahi inni laraq, ya ce na rantse da Allah ni na iya yin ruqa. Me yasa dukkan sahabban nan kowa bai daga hannu ba? Ba Qur'ani ake karanta ba? Akwai sahabin da bai iya karatun Qur'ani ba, akwai sahabin da bai iya addu'a ba, amma Abu Sa'id al-Khudri cikin tawagar su wajen su 100 ya ce wallahi ni na iya. Yace amma wallahi ba zan yi ba sai an saka mana ji'uli, sai an kawo abin da za a ba mu, saboda mun ce mu ma a sauke mu anki, dan haka sai an gaya mana abin da za a biya mu. Aka yi sulhu akan za a ba da rago 100. Abu Sa'idin ya je ya kama wannan mutum ya mishi karatu, nan take sai ya samu sauƙi kamar babu abin da ya taɓa samun shi. To shine aka kawo waɗannan raguna guda 100 aka bayar. Sauran sahabbai suka ce akhadta ala kitabillahi ajran, yanzu nan ka karanta littafin Allah kuma a biya ka ka karɓa. Sai ce to ku bari a je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In aka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mana bayani. Da aka je manzon Allah ya ce me ka karanta mishi? Ya ce raqaituhu bi fatihatil kitabi, na karanta mishi suratul fatiha ne Allah ya bashi sauƙi. Manzon Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, wa ya gaya maka cewa ana karatun fatiha mutum ya samu sauƙi?
Udribu li sahaman, ma'aiki ya ce ni ma a kasafta da ni an tashi kaso. To ashe ya halatta kenan. To ashahid a cikin wannan kaɗai da nake son fitar shine dukkanin sahabbai ɗin nan ga wannan Abu Sa'id al-Khudri shi ya ce yana. Shi yasa ko a zamanin da zaka je an ce wane yana yin ruqa wa huwa raqi, inda a ce dukkanin kowa ne cikin malaman musulunci zaka zo karanta a cikin tarjama sai ka ji an ce ai wane yana yin ruqa, wane yana, ashe da a ce abu ne wanda yake kowa da kowa yana yi, da za ka samu ba za a zo ana bambancewa da cewa wane yana yin ruqa ba, tunda kowa na yi. Amma da yake nadiran ne sai ka ji an ce ai shi ma wannan arraqi ne. To shi yasa saboda ka kula da imaninka da kuma lafiyar jikinka, kar ka kutsa abin da yake baka da ilimi a cikin shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa a ƙashin gaskiya, kamar yadda na taɓa yin bayani, wato waɗannan hanyoyi Allah ya sanar da mu su da daɗewa, amma muka ji tsoron mu fashe su ga jama'a saboda tsoron musu irin wannan fitina ɗin. To amma ya za a yi duk abu in ka kalle shi yana da fuska ta hagu yana da ta dama, in aka kalli ta daman nan tafi sai a ci gaba da yi. Waɗannan ɗin nan da ke ganganci sun ji wai surori ko ayoyi da ake karantawa a kaset, su ma su je suna yi. Wannan gangancin nasu da suke fa ba zai sa a daina ba, saboda akwai amfanarwa a ciki. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wani kawai so yake ai a ce shi ma yana magana da aljani. Ai ba wani abin alfahari ba ne, larura ce kawai. Kamar likita ne, in ba larura ba menene zai sa likita ya tsuguna yana feɗe jikin mutum, ya taɓo kaza, ya taɓo kaza, ya taɓo kaza, da mai wari da mai ƙarni, ba larura za ta sa haka ba? Idan so samu ne ya zauna a ofis kawai iya condition yana hura shi. Allah ya shiryar da mu. To wannan ita ce bayani akan ainihin hanya ta uku, tariqatul isti'ana, wanda yake boka ne in aka kawo mishi mara lafiya ya nemi taimako gurin aljanin da yake mishi aiki don ya bayyana mishi cewa wannan aljani akwai shi kuma ya korar mishi shi. Sai hanya ta huɗu ita ce tariqatul iqsam. Ita kuma in aka kawo boka mara lafiya sai ya zo yana ainihin gama wannan shugaba na aljanu da Allah akan cewa ya lallasan musu wannan ƙarami wanda ya kama mara lafiya don ya rabu da wannan mara lafiya. Ma'ana shi bokan zai zo ne yana ainihin kwanciya yana sujuda ga shugaban, yana roƙon shi cewa ya korar musu wannan ainihin ƙarami wanda ya kama wannan mara lafiya. Wannan hanya ita ma akwai kafirci a cikinta. Sai hanya ta biyar ita ce tariqatu sijnil jinni as-sari. Ma'ana boka ya sanya shugaban aljanu din ya kama mishi wannan aljani da ya shiga jikin mara lafiyan, ya kama shi ya kulle shi a cikin kurkukun su na aljanu. To wannan hanyar ita ma bata halatta ba shar'an, a shar'ance. Sai tariqatu ta'zibil jinni wa qatlihi. Akwai kuma hanyar da shi bokan zai nemi cewa shugaban aljanu din ya kama ainihin wannan aljani na jikin mara lafiyan ya rinka azabtar da shi har sai ya kashe shi. Ita ma wannan ainihin hanya bata halatta ba. Ka sani da cewa ko kai mai yin ruqa ba daidai ba ne ka kashe aljani, sai dai a yi kisas. In ya taɓa kashewa to ya halatta ka kashe shi. In ya yi zalunci ya halatta ka hore shi. In ya yi abin da yake fasikanci ya halatta ka tsaye mishi da haddi. To haka idan aljani ya yi abin da yake bai kai kisa ba, idan ka kama shi ka kashe shi, Allah zai maka uquba akan wannan kisan kai da kai. Sannan kuma akwai tariqatu harqil jinni as-sari. Akwai kuma hanyar da bokan zai sa wannan aljani da ya buge yake shiga jikin wannan mara lafiya yake buge shi, sai wannan boka ya roki shugaban aljanu cewa a kama mishi wannan ainihin aljani a ƙona shi. To waɗannan kaɗan kenan cikin ainihin hanyoyi waɗanda shari'ar musulunci ta haramta su dangane da ainihin korar aljanu ko kuma dangane da ainihin karya sihiri. Allah ya shiryar da mu. Bayan wannan kuma sai mai magana akan shin ya halatta mutum ainihin sihiri, ilimin sihiri din ya halatta mutum ya koye shi? To tare da cewa mun tabbatar a can baya cewa yin sihiri dai kafirci ne, to ko akwai wata maslaha, akwai wata buƙata a addinance wadda za ta ainihin sa a koyi sihiri din? To malaman musulunci sun kasu kashi biyu akan wannan. Malamai suka ce ya halatta a koyi sihiri kai tsaye, wasu kuma suka ce bai halatta ba. To a nan kuma sai aka samu waɗanda ainihin suka ce Ya halatta ɗin sai suka kasu. Wasu suka ce ya halatta kai tsaye a koya, wasu suka ce ya halatta ga wanda yake ƙoƙarin karya sihiri ɗin ya koya, don ƙa'ida idan baka iya sihiri ba baka iya karya shi. Yana da wahala idan baka iya ainihin karya sihiri ba, to baka iya karya shi. Ma'ana idan aka yi wa wani sihiri, idan kana son karya wannan sihiri, to kai kanka ana da buƙatar ka zama ka ƙware wajen yin sihiri ɗin. To a ƙarƙashin wannan wasu malamai suka ce idan